To masu sauraron mu, tabbas abubuwa daban-daban suna faruwa a cikin jihar Kano. Musamman ma game da wannan sabon jami'an tsaro da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya naɗa, wanda abin ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane daban-daban, waɗanda mutane da suke ta cewa shin Injiniya Abba Kabir Yusuf a ina yake samun waɗannan kuɗaɗe na wato yanda yake sallaman ma'aikata da kuma yanda yake biyan ragowar waɗanda ba a biya ba da dai abubuwa daban-daban. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kasance shine gwamna na farko wanda al'ummarsa suka fi kowace al'umma yawa a faɗin jihar Kano, domin kamar yadda aka faɗa, ba a taɓa yin gwamna mai matuƙar farin jini ɓangaren maza da mata, yara da manya, samari da 'yan mata, tsofaffi har ma da dattawa, wato waɗanda suke matuƙar so kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk da dai an ce akwai abubuwan da yake wanda ba daidai ba, domin dukkan wani ɗan social media yana ganin abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta, musamman ma yanda ake ta cece kuce akan wata sabuwar gada da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da dama a gina, inda 'yan unguwar wasu daga ciki suna fitowa suna ta korafi kan cewa su fa ba gada suke buƙata ba, illa gyare-gyaren hanyoyi da kuma wasu abubuwa makamantan hakan. Idan muka garzaya ko ɓangaren abubuwa daban-daban, musamman ma dai ɓangaren tsaron, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf, kama yadda wasu da yawa suke faɗa cewa ya ebi kwanaki bai rintsa ba wajen ganin cewa ya yi dukkanin abin da ya dace domin magance matsatsalin ɓangaren tsaro, musamman ma ɓangaren ya'inda wa'anda masu garkuwa da mutane suke ƙoƙarin wato ci gaba da ta'azzarawa al'umma a cikin jihar Kano, inda wasu da suka ce tabbas jami'an tsaro fa suna da matuƙar sakaki. Haka zalika ta wani gefen wato za a iya cewa jami'an tsaro suna da rauni ta wannan gefen, inda har wasu suke ta koke-koke kan cewa ai kamata ya ce a naɗa jami'an tsaro na musamman wajen ganin cewa sun daƙile wannan matsala, domin bai kamata a ce 'yan sanda za a ɗora ko sojoji ko immigration ko custom ko kuma wato 'yan karota, wasu abubuwan kamar ma mu ce wato kowa an ce ba ɓangaren sa ba ne. Sai dai wasu da yawa kuma sun bayyana cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi wannan hangen ne, haka ne yasa ya ga cewa gara i buɗe kwamiti na musamman domin su kawai aikin su wato magance wannan matsala ta ɓangaren tsaro, domin iya su kaɗai ne za su iya magance wannan matsala, ba don komai ba sai don ganin cewa an samu sauyi da ci gaban sassauci da kuma ci gaban tsaro a faɗin jihar Kano. Jami'an tsaro suna matuƙar jin kunya game da irin abubuwan da suke faruwa ta ɓangaren rashin tsaro, musamman ma ɓangaren jihar Katsina da jihar Zamfara da kuma jiha ta Sokoto da kuma jihar Borno, inda wasu da yawa cikin jami'an tsaro suka bayyana cewa mafi yawanci fa ba fa laifinsu ba ne, inda suka bayyana cewa shugabanninsu ne ba sa ba su dama, hakan ne isa ake matuƙar kakashe su, sannan kuma ake kashe al'umma cikin gari. Amma kamar yanda wasu daga cikin jami'an suka bayyana cewa da fa a ce za su samu wato cikakken ɗaurin gindi wato da kuma cikakkiyar oda daga gurin shugabanninsu, ai da 24 hours wato ta bakin bature da ya yi musu kaɗan wajen ganin cewa sun ƙarar da dukkanin wasu 'yan ta'adda da suke barazana ga al'umma. Sai dai wata majiya fa ta bayyana cewa tabbas akwai laifin shugabannin, sannan kuma akwai fa abubuwan da suke faruwa a cikin jihar, musamman ma game da cewa yanda aka ga jirgi mai saukar ungulu yana sauke makamai a cikin wani wato ƙasar gumin daji, yanda yake sauke wa 'yan ta'adda makamai, wanda abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Shin yaushe jirgi mai saukar ungulu ya yawaita a cikin arewacin Najeriya har ma ake safarar miyagun makamai ta cikinsa? Wannan abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki ga dukkanin wani wanda iga wato wannan bidiyon. Sannan kuma bugu da ƙari fa akwai abubuwan da suke faruwa, musamman ma game da wasu abubuwan da suke faruwa na ɓangaren rashin tsaron, inda wasu da suka bayyana cewa maimakon fa 'yan ta'adda su karanci, kullum fa ƙara yawaita suke yi a cikin arewacin Najeriya. Sai dai wasu 'yan ta'addan da suke wato harkar kidnapping da kuma harkar matsala ta tsaro, wasu da yawa fa an tabbatar da cewa ba musulmai ba ne, kamar za mu iya cewa maguzawa ne, domin suna amfani ne da harshen Hausa suna ɓata wa addinin Musulunci da kuma Hausawa da Fulani wato sunansu. Ta da dai an tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 Fulani ne suke aiwatar da irin wannan ta'addancin da ake faman yi, amma dai kowa ya san da cewa akwai Fulanin da suke ilimin addini da na boko, sai dai wayannan fa ba wasu wato cikakkun musulmai ba ne, duba da cewa suna amsa sunan musulunci ne, amma da a ce zaka danne su, wasu ma a ce kai musu kalmar shahada, wallahi ba za su iya ba. Idan aka ce su karanta kalmar shahada, wallahi ba za su iya ba, amma a hakan suna amsa suna cewa su fa musulmai ne. Sannan kuma bugu da ƙari akwai wayanda fa idan zaka kashe su ka ce su karanta Fatiha, wallahi ba za su iya karanta ma Fatiha ba, amma a hakan suna amsa cewa su musulmai ne. Sannan bugu da ƙari akwai waɗanda da yawa fa da a ce zaka kashe su a ce Su bayyana wato sallar asuba'i raka'a nawa ce, sallar azahar raka'a nawa ce, sallar la'asar raka'a nawa ce, sallar magarubi raka'a nawa ce, sallar isha'i raka'a nawa ce. Wallahi nan ma akwai dubunnai da yawa waɗanda ba za su iya amsa wannan tambayar ba. Sannan bugu da ƙari, akwai waɗanda da yawa idan ka tambaye su a rana sallah nawa ake yi, ma'ana salloli raka'a nawa ake, ko kuma sallah sau nawa ake yi a rana, wallahi nan ma dai akwai su da yawa wanda ba za su yi amsa ma ba. Sannan bugu da ƙari, akwai waɗanda da yawa da za ka tambaye su kaɗan daga cikin tarihin manzon Allah, wallahi ba za su iya bayyana ma ba. Sannan bugu da ƙari, akwai waɗanda da yawa idan ka tambaye su ma menene musulunci da ma'anarsa, wallahi ba za su iya amsa ma ba. Amma kuma a hakan suna bayyana cewa wai su musulmai ne, sannan fa suna ikirarin cewa sun san Alƙur'ani, sannan suna son manzon Allah. Wallahi da zaka wasu da yawa da zaka kashe su ka ce Alƙur'ani izufi nawa ne, wallahi tallahi ba za su iya gaya ma izu nawa ba ne. Sannan bugu da ƙari, akwai waɗanda da yawa wallahi idan da a ce zaka tambaye su, za su ko me za ka yi musu, a ce su bayyana wasu abubuwa kaɗan daga cikin waɗanda abubuwan da manzon Allah ya tsana a rayuwarsa, da kuma wanda ya tsana mutanensa su aiwatar da shi, da ma waɗanda ba mutanensa ba, wallahi tallahi ba za su iya gaya ma ba. Amma a hakan suna amsa suna cewa su musulmai ne. Musulmin ƙwarai ba zai iya ɗaukar bindiga ya kashe ɗan uwansa ba, ko da a ce ba musulmi ba ne. Sannan musulmin ƙwarai ba zai iya ɗaukar ran wani ba. Sannan musulman ƙwarai ba zai iya yin hanya a kashe ran wani ba. Sannan musulman ƙwarai ba zai iya yin silar batar da wasu daga cikin zuri'ar manzan Allah ba. Akwai abubuwa daban-daban waɗanda musulmai ba za su iya ba.